Kai, kalli nan. Abin da nake so da kai, duk abin da na sa ka, shi za ka yi. In aka samu matsala, to kai ma za ka samu matsala. Ka fahimta? Ka gane?
Ka damu da ni idan na damu da kai, masoyi na. Mi soyayya, mi soyayya.
Ki damu da wanda ya damu da ke, bi soyayya.
Ka damu da wanda ya damu da kai, mi soyayya. Ka damu da wanda ya damu da kai, mi soyayya.
Burina in ganni da ke, dan kin mini ba zan yi komai ba sai tare da ke.
Harira! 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 Halin naki ne. Ki je ki kawo buta ne alwala. Ki shiga gida ki ɗauko buta ne alwala na ce miki. So nake na yi sallah in je in duba jikin Lado. Allah wadan naka ya lalace. Al'amari na mata, Allah haɗan da ƙarfin ƙafa. Mata ba za ta ji maganar mijinta ba. Kai, mun zo ƙarshen zamani. Ka duba wani kallo da take mun saboda Allah da Annabi. A! Ba komai, ki ci karenki babu babbaka, lokaci ne. Bari Allah taimake mu damuna ta yi yabanya ba nake gani. Wallahi sai na ƙara aure a gidan nan. Tun da ke rashin mutunci kika sa, babu yau babu gobe, kullum rashin mutunci ne a gabanki. Na ku zan samu sauƙi insha Allah.
Duniya da 'ya'yan shi ma da
Za ki sani.
Lala, malam, na tambaya ne.
To alfa na sani.
Hanyar garin Karmami.
Gaskiya hanyar garin Karmami a wannan lokacin na damuna na da ruwa, haka zalika na da laka. Kuma ababen hawa ba sa bi hanyar garin. Amma in za ku taka da sawayenku, to za ku iya zuwa. Haka zalika wani hanzari ba gudu ba. Hanyar garin Karmami na da haɗarin gaske. Akwai barayin daji, haka zalika akwai masu garkuwa da mutane. Amma za ku taka da sawayenku, za ku iya zuwa.
Mun kawo ka ne Saboda mu karɓi kuɗin fansawa ne. Ba mun kawo ka nan saboda mu cutar da kai ba ne. Akwai wata yarinya da ta shiga garin Karmami. Sunan ta Minat. Me ka sani dangane da ita? In ko ba ka gaya min gaskiya ba, komai zai iya faruwa da kai. Ina fatan ka fahimta.
Akwai wata yarinya baƙuwa wanda ta zo tun da suka haɗu da yarinyar mai gari wanda ta je ta yi karatu a birni. Har yau ba mu ƙara jin labarinta ba.
A sunan yarinyar?
Sunanta Kairat. Kairat mai sunanta.
Fisabin! A kan maganar da ya faɗa a kan Kairat, a je a nemo min ita. In baka samo ta ba, komai zai iya faruwa kanka. Ina fatan ka fahimce ni. A aiwatar min da abin da nake da buƙata.
Nan.
Yusuf.
Na'am.
Kuna ji magana da wannan malamin ya faɗa fa. Ya ce anyan garin nan akwai haɗari sosai a ciki, kuma gaskiya ni ina matuƙar son rayuwata.
Allah ya kaddara mu bawa abin da zai kasance, babu yadda zai yi.
Ni fa abin da nake so ku sani shi, babu yadda za a yi a nawa tunanin lokacin arziki na ya yi, ku ku nemi kuma ku toshe mu, wallahi ba zai yi ba. Don haka a shawarce abin da nake so da ku, mu kama hanyar garin nan, wato garin Karmami, mu je mu yi aikin da ya kawo mu. Ni fa ba don komai ba, ni fa a rayuwa ina son kuɗi, in da abu mai sunan kuɗi ne wallahi ina son shi sosai. Dan ya ce wai garin nan da wani abu da mene, ni fa abin da ya shafi da wannan na riga na sani. Idan fa Allah ya riga yanke maka zan wahala wallahi sai ka ci. Sannan kuma duk abin da Allah ya riga ya kaddara wa bawansa dole ka
Ali, ya jikin Ado ne? Da fatan dai jikin nashi da sauƙi ko?
Gaskiya amma kwana biyun nan ban samu dama na je na duba shi ba. Abin da ya sa na ɗan zagaya can in je in kewaye gona in gani, sai na ga ciyawa ta yi yawa.
O, ciyawa ta yawa gona.
Eh, to sai na ce bari in ɗan samu rarrage ciyawan kafin nan in samu sake koma in duba shi.
Wannan gaskiya ne.
Eh, amma dai in Allah ya yarda ina ganin dole dai cikin kwana biyun nan zan sake koma in duba shi.
Sai lillahi, ikon Allah kenan, mutum shi ɗaya yana tafiya yana surutu. Kai Mati!
Na'am.
A ba zo mana.
Ana kai nake dubawa.
Ah, to ina ka gani nan na dawo, ka ga inda nake.
To ina nake gani ni?
Zauna a nan.
Ina na ga hankali?
Zauna.
Gaba ɗaya mata sun zarar da ni.
Ai
Na zama kamar ƙaramin mahaukaci a gari.
Ai ba ƙaramin ba ne ba. Dawo hayyacinka. Mati.
Na'am.
Ka dawo hayyacinka?
Ka bari kawai.
Sai tafiya kake kai kaɗai kana ta so.
To ni ina na sani. Hankali yana so ya fita daga ciki, mata ɗaya tana so ta firgita ni.
Kaman ya? Ban gane ba.
Haba. Ka duba fa a zaman mu da ni da kai. A iya sani na da kai. Kai da kai aka yi uzurin nan gaba ɗaya, bayan Allah haɗa mu da kai ba.
Haka.
Na auri Harira a garin nan. Kana sane da wannan ko?
Ina sane.
Na auri Jimmala.
Ina Ina sane.
Na auri Talatuwa. Ka sani ai. Eh, kana sane dai.
Ina sane.
Yar gidan wajen abokinka nan. Ai kai ka wuce gaba a auren.
Ina sane.
Na auri Talatu. Na auri Asabe.
Haka ne.
Yar gidan Sahabi mai rini. Ka gane?
Na gane.
To duk a matan nan kusan 13 da na aura, babu matar da ta furnace ni take so ta fitar da ni a cikin hankali kamar Harira.
Kinga, kwantar da hankalinki. Ji baba abin da zai same ki. Kinga, ki zo mu tafi.
Wallahi oga, yarinyar nan mun jera da ita, na bi ta kwai tana shan kwana ta ɓace mun yanda ka san layan ɓata oga. Ta ɓace mun ɓat oga, ban samu ganin ta ba, ta ɓace.
Ba zan sake yarda irin cin amanan da Bala ya mun ba. Daga yau duk wanda ya sake cin amana ta, irin hukuncin da zai iya samu a kai. Ina fatan kun fahimce ni.
Mun fahimce ka.
To daga yau ina buƙatar wannan yarinyar a ji a nemo mai ita emergency. Ina fatan kun fahimce ni.
Mun fahimce ka.
Daga yau, move from this side now.
Eh? Me kaka ne? Suwa suka mana illa? Eh?
Mai mana illa.
Jabir, kar ka shiga garin Karmami. Saboda na san masifan da yake ciki. Ni ya bara rayuwa.
Ba za ka mutu. Ba za ka mutu ba.
Kai ne da za ka kamar ɗan uwana. Halin da na shiga ka sa ka. Jabir.
Ba za ka mutu. Ba za ka. Wallahi ba zan yi ba. Sai na ɗauki fansa. Ba abin da zai hana ni shiga garin Karmami. Kuma sai na nemo Mina duk inda take.
To kaga magana da nake ga maka, ni wannan ne magana da wannan malamin yake mun gaskiya fa.
Kar ka damu, duk abin da ya faru da mutum ai kaddara
shi ba zai wuce. Bai kwanta kan wannan abun ba. Ni magana da malamin ya faɗa yanzu abun yana sa ni wannan, kuma gashi ina ji kamar tafiyar mutane ko wannan.
Ku ji, wannan ba wani abin da za mu sa a ranmu ba ne. Duk abin da ya samu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa ajirni khairan minha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa ajirni khairan minha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wala haula wala quwwata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka fitar da mu. Allah ka fitar da mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku yi mana shiru.
Ya haƙuri kaka.
Ya haƙuri kaka. Ku yi mana shiru.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Na riƙe.
Abin da nake so da ku.
To, muna jin ka.
Ku saurara.
Muna jin ka.
Duk abin da na umarce ku.
Muna jin ka.
Shi nake so ku yi mun.
In Allah yadda. In Allah yadda za mu yi.
To.
Za mu yi.
Ba na son taurin kai.
Za mu yi in Allah yadda. Za mu yi. Za mu yi.
Ku tafi da su.
Za mu yi.
Babba! Babba! Ina jin ka oga. Dole ne lissafi ya canja babba. Kana jina?
Ina jin ka oga.
Wa'annan da ka kama su, ka sallame su, je ci gaba da aikinsu. Kana jina?
Ina fahimtar ka oga.
Ina waziri?
Ina oga.
Allah, ya Allah, ya Allah, haɗa kan mu Afirka mu so juna. In ba ɗan matan nan mata ya cutan ba, da duka gona ta gyaɗa zan zuba. Allah wallahi.
Da na san gyaɗa za ta yi bana, gyaɗa za ta yi kyau haka, da ba zan sa ko ƙwallin masara ba zan sa a gona ta ba. Ai ba abin da ya kai gyaɗa daɗi a rayuwa. Allah ya Allah ya Allah. Haɗa kanmu Afirka mu so juna. Hai. Iko sai Allah. To, waɗancan kuma su waye? Ga su da jakukkuna kaman ɓarayi. Amma dai waɗannan da ganin su dai ba ƴan garin nan ba ne. Kai, kai! Ku kuma fa daga ina haka?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ku baƙi ne a karkarar nan tamu ko?
Daga birni muke.
To.
Mu ne wanda muka zo mu kawo muku tallafin noma.
Wannan ai kun zo mana da abun farin ciki ne, amma ya na gan ku a firgice gaba ɗayan ku haka?
Malam, hanyan naku ɗin ne kasa babu abawa, ko ba gaskiya ba? Kuma gashi mun biyo da kafa, sai Allah ya haɗa mu da wayansu ƴan ɓata gari a hanya, wallahi su suka yi wannan namu, shi yasa ka gama birkice gaba ki ɗaya.
To ai kun yi sa'a, ba su ji muku rauni ba dai ko?
Wato, sarkin maharba.
Na'am.
Kana zaune a garin nan, irin ka ga matsalolin da yake faruwa a garin nan. Yanzu ka duba bawan Allah nan, ba da Allah ya ƙwace shi ba, da wata labari za a bayar. Kuma kana zaune kana kallo, ya kamata a yi wani abu akan lamarin nan fa.
Wannan gaskiya ne, ban ma gyara zama. Wannan gaskiya ne.
A nan garin nan muna zaune, kamar ni ina zaune, kamar kai kana zaune, irin wannan abun yana faruwa. Ba mu ɗau mataki ba, sauran jama'a mu ya za mu yi da su?
Wannan gaskiya ne, in Allah da za a ɗauki mataki, in Allah da haka ba zai dinga faruwa ba. Yanzu kai a ina kuka haɗu da su? A kan hanyar kana zuwa.
Bar batun inda suka haɗu ɗin, sun gama haɗuwan ai.
Na'am.
Ana ga yaki kana ga kura.
Wannan kuma gaskiya ne. In Allah da hakan ba zai rinka faruwa ba, ranka daɗe.
To kar in ƙara ji.
To in Allah da, wa alaikum salam. Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Yawwa, alhamdulillah. Bismillah, mai gari yana nan, alhamdulillah. Madalla.
Kai zauna a can.
Yawwa, zauna daga nan.
Kai kuma dawo nan
gurin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ranka shi daɗe.
Gyara kin
Barka da huta.
Ai, sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa.
To ranka ya daɗe, irin mutanen nan ne da suka taɓa zuwa suka ba mu taimakon nan ne. Na haɗu da su a can gindin kuka inda nake zama. Na ce to bari in kawo su gaban ka, yallaɓai.
Sannun ku da zuwa malamai.
Yawwa, ranka shi daɗe.
Kun dawo lafiya?
Lafiya kalau.
To sannun ku da zuwa.
Madalla.
An yi min bayani a kan ku yanayin zuwan naku. To irin tallafin ku ta baran nan shi kuka zo yi ko?
Ƙwarai kuwa, shine insha Allah.
To barkan ku da zuwa. Ina muku maraba da zuwa.
Alhamdulillahi, mun gode yadda ka karɓe mu hannu bibbiyu, dama haka ake buƙata. Da farko dai ni sunana Affan. Sunan wannan abokin tafiyar nawa Yusuf. Wannan shi kuma sunansa Walid. Alhamdulillahi, kamar yadda wannan bawan Allah ya ma bayani, shekarar da ya wuce ba mu ba ne muka zo, amma waɗanda suka zo ɗin ma daga ƙungiyar tamu aka turo su. Bana kuma aka turo mu, mu zo mu wakilce su, mu ba da wannan tallafin kamar yadda waɗancan suka bayar. Ma'ana a nan shine waɗanda aka ba su tallafin nan na noma wancan shekarar, wannan shekarar waɗanda ba su samu ba su za a baiwa. Muna abin ɗaya bayan ɗaya ne, wato daki, one after the other.
Abin da ake nufi a nan shine in an baka shekarar da ya gabata, to wannan shekarar ba kai za a biwa ba. Za mu ba waɗanda ba su samu ba. Muna so wannan tallafin na gwamnati ya isa ga hannun kowane talaka, ba wai lallai sai mutum ɗaya ba. Shi yasa muka zo wannan karan mu ba da wannan tallafin ga duk wanda Allah ya sa wancan shekaran bai samu ba, wannan shekaran shi ma a tallafa masa insha Allahu.
Malamai, wannan abu ya yi kyau. Ina farin ciki da zuwanku kuma marhaba da zuwa. Yanayin yunkurinku yadda kuka zo ku tallafa wannan garin. Dama wannan garin namu mai albarka, Karmamin nan, dama Allah ya albarkace mu da noma. Saboda haka yadda kuka yi ya yi kyau. Ado.
Na'am, ranka dai.
Kai da abokinka Ali, waɗannan bakin nan ka kai su masauki.
Shikenan.
Ku ba su abin da ya dace duk.
Eh, ranka ya daɗe, bari mu yi munafurci.
Ka je ka dawo tukuna.
To shikenan.
Ka kai su, waɗannan ai gajiyayyu ne.
Eh, bari in je in dawo.
Ali.
Amma dai akwai magana.
Eh, ku je.